Yanzu ya bar ta lafiya lau. Zee ta matso ta kama bakinsa tana tsotso kamar sweet, sannan ta zare kanta tana cewa, "Magani na saka mata don ba zan yarda ta sha romanka ita kaɗai ba." Abdul ya jinjina kai yana mamakin shaiɗananci irin na Zee. "Ta fi ki so na ne shi yasa tunda aka yi wannan abu kullum sai ta kira ni ta neme ni. Kullum cikin aiko mini da saƙo take yi. Ke kuma fa sau uku na ga missed calls ɗinki." Tana ‘yar dariya ta kwaɓe kayan jikinta. Allah ya jarabci Abdul da son ƙirjin mace domin sun fi komai saurin ɗaukar hankalinsa. Ya tashi ya matse ta a bango. "Faɗa mini dalilin rashin nema na." Ta saƙalo hannunsa ta baya tana shafawa. Ta saka bakinta a kunnensa ta raɗa masa, "I miss you." Nan da nan ya fara aika mata saƙonni masu rikitarwa har suka isa kan gadon. Sally tana kwance, Abdul ya yi abin da ya ga dama da Zee. Sai da suka mori juna sannan ta fice daga hotel ɗin. Shi kuma ya jawo Sally ya yi ta murza ta yadda yake so har ya sake biyan buƙatarsa. Bata san inda kanta yake ba. Sai wajen asuba ta farka tana ta mamaki. Da ta tuna abin da ta sha kuma sai ta yi ajiyar zuciya. Babu Abdul, babu labarinsa. Ɗaukar wayarta ta yi da sauri ta buɗe saƙon da ya tura mata. "Baby, ban san me kika sha ba kika ɓata mini daren da na so in yi da ke. Amma duk da haka sai da na kwanta da ke saboda ba zan iya jurewa ba. Sai dai ni kaɗai na yi rawana na kuma yi kiɗina. Za mu sake haɗuwa ko zuwa jibi ne. Na sami kiran gaggawa daga gidanmu." Ta yi murmushi tana dudduba jikinta. Daga nan ta faɗa banɗaki ta kirawo Zee a waya ta ce ta kawo mata kayan sakawa. Zee bata zo ba sai ta aika Samiha. Bayan Sally ta dawo gida ne ta samu hatta motar da Abdul ya siya mata an kawo mata gida. Ta san aikin Zee ne. Can cikin ɗaki ta jawo Zee tana bata labari. Zee ta ɗan yi dariya ta ce, "Shi ma dai kamar maye." Sally ta yi dariyar nishaɗi. Abdul yana shigowa gidan ya samu Suhaima a tsaye, fuskarta kamar an yi gobara. Ta yi kuka, idanunta har sun ƙanƙance. Sai da gabansa ya ɗan faɗi sai kuma ya yi fuska. Zai wuce ya ji muryarta ta ce, "Don Allah ka taimake ni." Ya dawo da baya yana kallonta. "In yi maki mene?" Ta ƙaraso ta durƙusa ƙasa ta kama ƙafafunsa. "Ka taimake ni ka sake ni, ba zan iya rayuwa da kai ba. Idan baka sake ni ba zan gudu in bar muku garin gaba ɗaya." Ya kalle ta da mamaki. "Kina da hankali kuwa? Kin san hukuncin wacce ta tambayi mijinta saki tunda ke malama ce?" Suhaima ta miƙe ta sharce hawayenta tana dubansa. Ta shanye kukan ta ce, "Na sani, shi yasa ma na ce ka sake ni. Idan na ci gaba da zama da mazinaci, in ce wa Allah mene? Wace zama zan yi a gidan wanda yake fifita karuwa da matar gida? Wace rayuwa kake hangowa wacce take zaune a gidan mazinaci mai ɗauke da dattin zina? Wallahi sai ka sake ni, babu wanda ya isa a wannan karon ya yi mini dole akan zama a gidanka." Wawwanke ta yayi da mari wanda sai da shacin hannayensa suka fito raɗa-raɗa a fuskarta. Bakinta bai mutu ba ta ci gaba da cewa, "Ko kashe ni za ka yi sai ka sake ni. Babu wanda zai yi maka nasiha akan ko ka ji tsoron Allah. Wannan rayuwar taka ce, wannan mummunar fuskar da kake ɓoye da ita kai ka ƙirƙire ta, kuma wallahi duk abin da ka yi wa ɗiyar wasu sai an yi wa taka. Ni kuwa Allah ya kiyaye in zama uwar ɗiyar da za a rama wa 'ya'yan wasu abin da ka aikata. Gwara ka je ka auro fasika wacce ko an yi maku hakan ba za ku ji ciwon abin ba." Abdul da jikinsa yake kyarma ya tsaya yana kallon yarinya ƙarama tana caccaka masa magana. Duk da maganganunta duk gaskiya ne, amma ta yi amfani da kausasan kalamai wurin furta duk abin da ya zo bakinta. "Haka kika ce ko? Ni zan baki mamaki wallahi. Ba dai mazinaci kike gudu ba? Zan yi maganin rashin kunyar. Saki kuma ba zan saka ba. Ki kai ni ƙara kotu." Har ya kai bakin ƙofa ya ji muryarta a shaƙe tana cewa, "Za ka ga sammaci kuwa, zan baka mamaki." Ya ƙarashe shigewa, ita kuma ta zube tana kuka. Ƙarfe 8 na safe ya fito da niyyar tafiya ofis. Suhaima tana nan a zaune a ƙasa tana kuka. Gaba ɗaya ya rasa me zai yi wa yarinyar. Ta addabe shi, tana shiga rayuwarsa. Sallamar Umma ya sa duk suka ɗago. Suhaima ta dinga ƙoƙarin goge hawayenta, sai dai ko ta goge, duk wanda ya ganta ya san ta sha kuka. Umma ta ƙaraso da sauri tana salati. Fuskar Suhaima take kallo da suka kumbura. Ga zanen hannu zaune a fuskarta.
Me zan gani haka? Me ya faru? Abdullahi, dukan ta kai? Me ta yi maka haka da zafi da har zaka kai hannu fuskarta? Abdul ya ɗan sosa kai, ya buɗe baki da niyyar yin magana, sai ji yayi Umma ta sharara masa tafi tana wani irin huci, ta sake ɗauke shi da mahaukacin mari. Kasancewarta bahaguwa shi yasa marin ya shige shi sosai. Ta ci kwalar rigarsa, jikinta babu inda baya kyarma. Gaya min, fasikancin ka koma aikatawa? Zina kake aikatawa da yarinyar da ka ba mota da kuɗi? Ke Suhaima, a ina Abdul ya kwana? Suhaima ta firgita da yadda Umma ta canza kamar wata zakanya. Bata taɓa ganin ta a irin wannan yanayin ba. Hakan yasa jikinta ya dinga rawa. Duk a tunaninta tana gamawa da Yaya Abdul kanta za ta dawo. Ta takure tana rawar baki. Ki gaya mini a ina Abdul ya kwana? Abdul ni zai wulaƙanta? Ka san wahalar da na yi wurin baka tarbiyya? Ka san sau nawa na kasa barci saboda in baku kulawa? Ka san sau nawa nake tashin dare ina yi maku addu'a? Kana nufin gaba ɗayan ku duk mazinata ne? Kana nufin ban iya bayar da tarbiyya ba? Me na yi muku da kuka zaɓi ku bi hanyar mahaifinku fiye da hanyata? Menene matsalar tarbiyyar da na baku? Ta rushe da kuka mai tsayawa a rai. Abdul kuwa gaba ɗaya ƙafafunsa sun gaza ɗaukarsa. Zai iya rantsuwa bai taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Muryar Suhaima yana rawa ta ce, Umma, Yaya Abdul a gida ya kwana, kuma tun da ya dawo daga aiki bai sake fita ba. Sai yanzu da yake shirin fita. Matsala na samu shine na gaggaya masa maganar da ta jawo ya mare ni. Kuma ya yi ta bani haƙuri, ni ce na ƙi haƙura. Don Allah Umma ki yi haƙuri ki daina kuka. Umma ta girgiza kai tana share hawaye. Ba zan yi maka baki ba, amma idan duniya ce ka je ga ka ga ita. Kuɗi da mota kuma da ka bayar don a baiwa mai yin birthday ya yi kyau. Ga tarin mabuƙata, ban taɓa jin an ce min ka kai gudunmawa gidan marayu ba sai 'ya'yan titi. Mun aura maka mata har biyu, kowannensu 'ya'yan asali, amma idanunka yana kan waɗanda tarbiyyar ma bata ishe su ba. Ka gyara rayuwarka Abdul tun kafin duniya ta koya maka hankali. Duk ranar da na tabbatar da kana aikata zina, Abdul, sai dai ka nemi wata uwar ba ni Sa'adatu ba. Kuma duk ranar da ka sake taɓa Suhaima sai na nuna maka kalar gatanta. Ta juya ta fice. Abdul ya nemi wuri ya zauna. Kalaman mahaifiyarsa ya ci gaba da dukansa. Ya kasa fahimtar abin da take nufi da hanyar mahaifinsa. Ya kasa gane ko mahaifinsa yana da wani aibu ne. Haka ya ƙaraci tunaninsa ya gaza gane komai. Ya dubi Suhaima a karo na farko da tausayinta ya kama shi. Yarinyar tana ta rufa masa asiri, sai dai ya san ta yi hakan ne don kada Umma ta shiga tashin hankali. Zo nan Suhaima. Ya kirawo ta. Jikinsa a sanyaye ta yi banza da shi, da kansa ya tashi ya tsugunna a gabanta ya shafi fuskarta. Ki yi haƙuri, ki daina gaya mini irin waɗannan maganganun. Na san kin tsane ni saboda halayyata, amma babu kyau kina tambayar saki daga gun mijinki. Suhaima ta daddage ta fasa kuka. Hoton shi kawai take haskowa kwance da wata a daren jiya. Ko taɓa ta ba ta son yayi. Ka daina taɓa ni don Allah. Ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa. Bana jin daɗin abin da kike yi min. Ki daina zargina. Babu abin da na aikata jiyan nan, ki yi haƙuri. Ta miƙe ta fuske kanta ta ruga ɗakinta ta kwanta tana kuka. Haka ya fice a gidan jikinsa babu ƙwari. Ko da ya je ofis ya kasa aiwatar da komai. Kalaman mahaifiyarsa suna dukansa. Lallai duk ranar da ta gano yana aikata zinan, babu shakka za ta iya tsine masa. Haushin Suhaima ya dirar masa, yana ganin sai ya yi maganinta ta daina cewa tana ƙyamatarsa. Da tuntuni ya kau da budurcinta, ai bata isa ta yi masa irin wannan rainin ba. Wata zuciyar ta ce har da kishi da ke addabarta. Da sauri ya girgiza kai, no, Suhaima bata sona da gaske. Babu yadda za a yi ta dinga kishi na. Shi kaɗai ya yi ta zancen zuci. Wayarsa ya janyo ya shiga TikTok ya lumshe idanu. Shi ya san duk abubuwan nan da suka faru da laifinsa. Ko da yake ya shirya wa tunkarar tashin hankalin nan, shi yasa ya rintsa idanunsa ya aikata. Kewar Suhaima yake ji da gaske a lokacin da take yi masa tsiwa. Sai ta ƙara kyau, sai dai wannan hijabin da take sakawa ya fi komai bashi takaici. Bai hana ta saka hijabi ba, amma a cikin gidanta. Amfanin me zai yi mata? Yau da wuri ya koma gida ya same ta tana kwance a doguwar kujera. Barci ne ya kwashe ta.
Kasancewar bata yi barci jiya ba. Abin mamaki, hijabinta yana gefe, kayan barci ne a jikinta, wanda yake nuna alamun ko wanka bata yi ba. Ƙirjinta ya kafe da idanu, tana da tudun ƙirji. Yana so ya gansu a zahiri domin tantance su. A ɗan bakin ya saka yatsa yana zagayawa. A hankali ya ɗora bakinsa a kan nata, hakan ya sa ta motsa. Ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta, sai dai yadda ya yi mata rumfa ya hana hakan faruwa. "Yau zan karɓi haƙƙina," ya raɗa mata bayan ya cire bakinsa a nata. Bata daina ƙoƙarin ƙwace kanta ba har sai da ya sake ta ta ruga da gudu ɗaki ta bar hijabin a nan. Ya ɗan lumshe idanu yana kisma kyawun halittarta. Da gaske Suhaima tana da kyau wa irin wanda ba za a iya haɗa su da Sale ba. Duk da bai taɓa ganin cikin jikinta ba, amma da gani ta fi Sale cikar ƙirji. Ga ƙugu Allah ya hore mata. Ya ja tsaki a fili yana cewa, "Idan ba masifa ba, menene a neman mata?" Ya ƙarasa ɗakinsa ya cire kaya, sannan ya faɗa banɗaki. Tun daga wannan rana bai sake saka Suhaima a idanunsa ba. Ya sha matuƙar wahala kafin Umma ta fara kula shi. Shi kuwa Alhaji Musa bai ma san me ake yi ba. Shi dai yana can ya ba da himma wurin bauta wa Sale. A hankali ita ma Zee ta koma binsa, don haka suka mayar da kansu kamar wasu awakai. Zee dai ta zama maciji, ba ta ramin kanta, a yayin da Sally ta ba ta dukkan yardarta. Mutane da yawa sun yi ƙoƙarin ankarar da Sally akan Zee, amma ina, ta ƙi amincewa, ta ba ta ƙofa, gani take yi kamar duk duniya ba ta da aminiya sama da Zee. Duka-duka sati 2 Abdul ya iya yi babu Sally, ya sake koma mata. Gaba ɗaya Sally ta mayar da kanta karya ta gaske. Idan yau ta kwanta da Abdul, gobe da ubansa za ta kwana. Ta hana zuciyar Umma sakat, ta shiga rayuwar uba da ɗa, ta kanainaye su, ta wargaza farin cikin da ke cikin gidan Umma. Ta rusa tarbiyyar da Umma ta daɗe tana ginawa a kan ɗanta. A yanzu kuma ta shiga cikin dukiyarsu tana wasan kura da su. Yau Suhaima ta shiga wanka, ta mance bata rufe ƙofarta ba. Tun bayan da ta gama girki, kasancewar da wuri take yin girkin, kafin ya dawo ta gama, ta gyara ko'ina, ta kunna turaren wuta, ta koma ciki abinta, ta saki jiki tana cuɗa jikinta. Zuciyarta babu daɗi, babu wanda take son gani sai Abdul. So take ta gaya wa kanta lallai ta tsani Abdul, sai dai zuciyar ta ƙi amincewa. Ji ta yi an murɗe murfin ƙofar, da sauri ta ɗago kai, jikinta yana kyarma. Shi ta gani tsaye yana kallon ta kamar tsohon maye. Daga shi sai gajeren wando. Suhaima ta runtse idanu, jikinta yana kyarma. Ta saka hannunta ta rufe ƙirjinta bayan ta ƙara durƙushewa sosai. Cire gajeren wandon ya yi, don haka ta ɗan buɗe idanu tana ganinsa a haka ta saka ihu. Ya yi saurin ƙarasowa ya shiga cikin kwamin wankan ya toshe mata baki. Duk yadda take jin tana da ƙarfi, ashe ba ƙarfi gare ta ba, domin tsaf ya ware ta ya mayar da ita ƙirjinsa da ke bugawa da sauri da sauri. Ya sake buɗe hannayenta, a lokacin ya sami ganin na fulaninta. Tsura masa idanu ya yi yana mamakin irin wannan baiwa da Allah ya baiwa Suhaima. Tana ƙoƙarin kaucewa ya haɗa bakinsu wuri guda. Tun tana wutsul-wutsul har ta yi shiru, sai ajiyar zuciya. Jin yadda yake taɓa duk inda ya ga dama a jikinta ya sake saka mata tsoro, sai dai tuni ya ci galaba a kanta ta yadda ko hannunta bata iya ɗagawa ba. Cak ya ɗauke ta ya dawo da ita ɗakin ya shimfiɗe ta, ta fara ƙoƙarin ƙwacewa amma ina. Sosai ya tsotse duk wani abun da ke jikinta, sai dai ya rasa dalilin da yasa yake tausayinta. Ba zai iya raba ta da budurcinta a yanzu ba, so yake ta yarda da shi, ta so shi kafin ya iya yin wani abu da ita. Haka ya tashi ya bar ta, ko hannunta bata iya ɗagawa ba. Yanayin ya tsaya mata a rai, zuciyarta tana ingiza ta akan ya dawo ya zauna da ita, kada ya sake nesa da ita. Sai dai baƙin kishinta ya motsa ne a lokacin da ta tuna da Sally. Ta ja tsaki ta murgina, sai yanzu ta tuna babu kaya a jikinta, don haka ta tashi ta kimtsa ta haye gado. Daga shi har ita a wannan daren sun kasa barci, sai juye-juye suke yi. Tunanin juna ya hana su saƙat. Abdul ya miƙe ya nufi ɗakinta. Abin mamaki, a buɗe ya samu ƙofar. Yana shiga ta rufe ido kamar mai barci.
Ji ta yi ya ɗauke ta ya yi hanyar fita da ita. "Don Allah ka sauke ni." Bai ce mata komai ba, ya kai ta har kan gadonsa. A can ɗin ma raba ta yayi da kayan jikinta, ya dinga sarrafa sassan jikinta yadda yake so. Yadda take turo masa ƙirjin a lokacin da ya kafa kai yake tsotso, ya sa ya gane ta kamu sosai. Don haka shi ma ya bada himma. A hankali ya gangara ƙasan mararta. Abin mamaki bata hana shi ba. A wannan rana Abdul ya sha baƙar wahala. Kasancewar ya so ya kusance ta, amma sai ta ƙi yarda ta saka kuka. Dole ya ƙyale ta kawai, ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice daga gidan. Kai tsaye gidan Sali ya nufa, ba ta nan sai Zee da wata yarinya. Tsirara ya same su haihuwar uwarsu da ubansu. Ya yi mamaki, ya kasa rufe baki saboda mamaki. Kasancewar yana cikin wani hali da yake buƙatar ɗauki, ya sa ya amincewa Zee har suka yi abin da za su yi. Yarinyar da ya samu ta so ta shige masa, ya yi mata jan ido. Baya fatan bayan Zee da Sali ya sake tsunduma kansa a wurin mata. Waɗannan ɗin ma fata yake yi wata rana ya daina gaba ɗaya. Sai bayan ya natsa ya dubi Zee ya ce, "Me yasa Zee? Maɗigo fa? Haba, da wayonki? Ina kallon ki kamar mai hankali, ashe baki da hankali. Me zaki ji a cikin maɗigo?" Ta ɗan yi shiru, daga bisani ta turo baki ta ce, "Ai Sali ta koya mini." Ya zaro idanu ya ce, "Me kika ce? Sali kika ce fa?" "No, Sali ba ta wannan aikin. Don Allah kada ki mata sharri." Zee ta jinjina kai. "Shikenan, gobe ka zo da yamma za ka gani." Me ya fito da kai da tsohon daren nan? Sai yanzu ya tuna da shirmen da ya yi. Ya tabbata Suhaima tana can tana kuka. Da sauri ya miƙe, "Gobe zan zo." Kawai ya fice. Yana shiga gidan ya same ta zaune a falo tana jan carbi. Idanunta sun kumbura saboda kuka. Ya ƙaraso a sanyaye ya fara magana. "Suhaima, ki yi haƙuri, matar Sani ce take naƙuda. Shine ina fitowa falo suka kira ni, shi kuma baya gari." Ta kalle shi kawai, har zuciyarta ta yarda. Gani take a sanin da ta yi masa da wahala ya yi ƙarya. Sannan tana ganin idan ma ƙaryar zai yi, ita bata isa ya yi mata ƙaryar ba. Don haka ta ji zuciyarta ta daina raɗaɗin da take yi.